Haka ni yanzu ina ta mamaki, to wanda zai soki mai girma gwamna idan mun zo kamfen, to ta ina zai soke shi? Ina tambayar jama'ar jihar Kano, a cikin alƙawarurrukan da duk mai girma gwamna ya ɗauka, wanne ne bai cika ba? Babu. Ba za ka iya kawo wata area, wani fanni da ya yi alƙawari wanda ba a cika ba. Sunana Dr. Suraju Suleiman, kuma ni ne babban jami'in hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, wadda aka fi sani da Kano State Bureau of Statistics. Alhamdulillah, shi abin da ya faru, akwai ɗan yi ɗan kwaskwarima ga abun da ka ce. Kusan tun farkon gwamnatin Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, tun da ya shigo Allah ya ba shi nasara ya zama gwamnan jihar Kano. Iya daga cikin abubuwan da ya mai da hankali suna daga cikin wannan ma'aikata tamu, tana daga cikin wurare da suka samu kulawa ta musamman daga gare shi. Saboda sanin muhimmancin a tattara sahihan bayanai, ya sa mai girma gwamna ya ba da kulawa ta musamman ga wannan ma'aikata. Tun lokacin da ya zo an samu canje-canje sosai, wanda dama ainihin wannan ma'aikata dalilin kafa ta shine domin kare muradun jihar Kano. Abin da yake faruwa shine za ka ga cewa akwai wata babban matsala da muke da ita: mutum kawai zai zauna ba tare da ya yi bincike ba, ko kuma ya yi bincike wanda yake ba ainihin ba abu dukkanin ƙa'idodi da ake bi wanda ƙwararru ya kamata su bi ba. Kawai sai ya fito da alƙaluma ya ce abu kaza da kaza shine yake misali akan jama'ar jihar Kano ko jama'ar Najeriya. So wannan ya sa kusan a shekarar 2014 aka ƙirƙiri wannan hukuma, kuma tun zuwan mai girma gwamna ya ba da ainihin kamar wani standing order cewa duk abin da ya shafi in dai ƙididdiga ce a jihar Kano, duk abin da ya shafi wasu figures da za su yi magana akan 'yan jihar Kano, to sai wannan hukuma ta shigo an yi da ita, ta ga abubuwan da aka yi, ta tantance, ta tabbatar da sahihancin wannan alƙaluma kafin a fitar da su. Shi yasa idan masu kallo da saurare ba su manta ba, a watanni 2 zuwa 3 da suka wuce akwai wata ƙungiya da ta fitar da wani ainihin misali jawabai ko alƙaluma da suka shafi yara waɗanda suke gararamba a ainihin titunan jihar Kano ko ba su da wurin kwana ko waye. Kai tsaye muka fito da ainihin takarda wadda take muka barranta kanmu da wannan ainihin rahoto da aka fitar. Sannan kuma muka nemi cewa wannan hukuma da ta janye wannan abun ko kuma mu ɗauki mataki na gaba, wanda yake cikin ikon Allah a ƙasa da awa 48 wannan hukuma ta fito ta janye wannan abubuwa da ƙwarai da gaske. A misali, a shekarar da ta gabata kafin zuwa na wannan ma'aikatar, wanda na gada ya gudanar da wani aiki na tattara bayanai akan asibitittuka da suke a jihar Kano wanda suka shafi asibitittuka masu zaman kansu da kuma na gwamnati da kuma sauran asibitittuka na gwamnatin tarayya. So a sakamakon wannan bincike, bayan an tattara an fitar da wayannan ƙididdigar wayannan asibitittuka, wanda a wannan lokacin mun gano muna da asibitittuka 1,600 da ɗoriya. Kuma a cikin wayannan asibitittuka da muke da su a jihar Kano 1,600 da ɗoriya, sai muka gano cewa kusan idan abin ya gagari wayannan asibitittuka da na kuɗin da na gwamnatin gaba ɗaya, suna abin da ake faɗa da turanci referral, suna turawa zuwa manyan asibitittuka da muke da su. Wayannan asibitin kuma da whole jihar Kano guda uku ne. Za ga asibitin Malam Aminu Kano wanda yake na gwamnatin tarayya ne, da asibitin Murtala Muhammad wanda yake ake cewa asibitin birni wanda yake na gwamnatin jiha ne, da kuma asibitin Abdullahi Wasai wanda ake cewa asibitin Nasarawa, shi ma mallakar gwamnatin jiha ne. So duka pressure da take tasowa daga ƙananan asibitukan nan da kuma asibitoci masu zaman kansu, za a ga referral ɗin kan waɗannan ainihin asibitittuka yake zuwa. So wannan dalili ya sa muka ba da shawarwari da aka nazarci shi wannan sakamako da aka yi, sai gwamnati a yanzu daga yin wannan dalilin wancan saboda shawarwari da aka bayar, mai girma gwamna a yanzu ya gyara, ya ɗaukaka darajar kaman Asibituka da muke da su wanda da Turanci ake ce musu primary health care, wanda dama aikinsu shine kula da ainihin lafiya a mataki na farko. So da haka a yanzu haka gwamnati tana dab da kammala gyaran ɗauka wa'yannan asibituka kusan guda 310, wanda yake dukkansu na mallakar gwamnatin jiha ne, kuma an samar musu da kayayyaki yanzu wanda aƙalla za su riƙa yin aiki wanda zai kai kusan 24 hours. So wannan abin da gwamnati ta yi a yanzu zai taimaka wajen rage pressure da ake ɗorawa asibitittukan can da na ambata a baya guda uku. So ka ga duk wannan ya samu ne dalilin alfanun wancan aiki da aka yi a baya. Yanzu ga shi gwamnati ta zo ta yi upgrading, ta ɗaukaka, ta kawo abubuwa na kayan aiki da sauran abubuwa wanda yanzu waɗannan asibitittukan za su riƙa iya misali karɓar majiyyata, maybe wanda ba a haihuwa za a riƙa karɓar haihuwa, inda ba a yin awo za a riƙa yin awo. Duk wasu abubuwa da ba a yi a baya yanzu za ka ga cewa dalilin wannan gyare-gyare da aka yi, musamman mai girma gwamnan jihar Kano baya yin abubuwa da ka. Kullum abin da yake so shine ya samu sahihan bayanai akan abu. Wanda wannan abun yana taimakawa a tsara abin da Bature yake cewa planning. Kuma ko kai ne yanzu a gidanka, idan kana da 'ya'ya biyar, idan ka samar da abincin da mutum huɗu za su ci, ka samar da kuma mutum biyar kake da su a gidanka wanda suke ƙarƙashinka, to za ka ga cewa ba zai baka satisfaction ɗin da kake so ba. Za a samu gamsuwa a ce kowa ya ci ya ƙoshi ba. Idan misali kana da mutum kuma takwas a gidanka, sai ka je ka samar da abincin mutum 20, zai zama waste. Kowa zai amfani da shi fiye da abin da yake da buƙata, sannan kuma zai zamto abincin ya yi yawan da ba za a iya irin cinye shi ba, kuma baka kai wa maƙotanka ba. So abin da amfanin ƙididdiga ita ce kullum za ta samar maka da ainihin kaman bayanai na menene buƙatunka, me kuma za ka samar wa kanka domin ya samar da ainihin biyan buƙatun wannan abubuwa da kake da buƙata a kansu. So haka yake a gwamnatance ma, kullum gwamnati tana ainihin mai da hankali wajen wannan tsari domin da shi ne za ta san ina ne za ta yi wa talakawa abubuwa wanda za su amfane su kai tsaye. Domin kullum akwai abubuwa guda biyu. Akwai abin da su mutane suke jin cewa wannan shine matsalarsu. Akwai kuma abin da ita gwamnati take kalla ta ga cewa wannan shine ainihin matsalar mutane. Misali zan ba da. Ƙila a unguwa ce haka, muna unguwa ɗaya. Wannan zai iya ganin cewa ƙila unguwa ce a ce ba asibiti, ba ruwan sha wadatacce misali, sannan kuma ba hanya ko matsalar makarantu. Saboda haka idan kowa idan aka zo ni zan fi ƙila ni abin da na fi so a yi kawai hanya, saboda ina da mota, in aka yi an biya min buƙatata. Wancan kuma iya da 'ya'ya, ƙila matsalar makaranta ce ta fi damun shi. Wannan kuma ƙila iya da yara waɗanda suke yawan rashin lafiya, shi ya fi mai da hankali ya za a samar musu da asibiti. To gwamnati ita a nan za ta kalla ta ga wanne ne wanda ya fi kowanne muhimmanci, domin kullum gwamnati tana da abin da ake cewa competing demand. Akwai buƙatu da yawa. To tana ɗaukar abin da ya fi kowanne muhimmanci. To ta irin wannan tattara bayanan za mu zo mu gani cewa a to wannan gari ko unguwa ko settlement wane abu suka fi buƙata. Ƙila gwamnati sai ta ga cewa abin da ya fi dacewa ta fara yi shine samar da ruwa. Sai a samar da ruwa a wannan garin. Ƙila sai a ce to da zarar mun gama samar da ruwa za mu sa kuma bayan 'yan watanni za mu zo mu yi maganar makaranta ko asibiti. Ƙila hanya ta zamanto abu na ƙarshe. Amma idan ka ce za ka ɗauki abin da mutane ƙila wasu ko kuma wanda irin ake cewa dokin mai baki ya fi gudu. Ƙila wanda ya fi zuwa ya shiga rediyo ko wani abu magana kawai hanya yake yi. Amma in ka je sai ka ga banda hanyar nan akwai abubuwa da yawa wanda su wannan community suka fi buƙata. To ita gwamnati kullum tana amfani da wannan hukumar tamu wajen tattara irin waɗannan ainihin bayanai kuma da shawarwari da za a bayar, sai ta yi aiki da su, sai ka ga cewa an samar wa da mutane abin da suka fi buƙata. To alhamdulillah, kusan wannan mutane ka san Duk wanda yake mu'amala da mutane zai san cewa muna yadda muke mu'amalar mu kusan kowa da irin fahimtarsa da rayuwa. To, lallai wasu in ka je gare su ka gaya musu cewa daga hukuma kaza muke, ga abin da muka zo yi, za su baka haɗin kai kai tsaye. Amma ana samun wasu da yawa za ka ga cewa su idan ba zuwa kai musu magana cewa conditional cash transfer ne, irin an zo za a baku kuɗi za a yi waye, ba sa son su mai da hankali saboda kullum abin da suka fi buƙata shine ya za a yi su samu kuɗi kawai. To wannan muna samun irin waɗannan ɗan challenges ɗin. Amma saboda muna aiki tare da iyayen ƙasa masu unguwanni da dagatai da shauransu, za ka ga mun samu irin wannan matsalar, idan muka je muka yi magana da iyayen ƙasa, so ana zuwa a yi wa mutane jawabi a kuma samu mafita. Kullum dama duk wanda yake harkoki na jama'a sai ya yi haƙuri. So wannan ana samun matsaloli, amma akwai hanyoyi da muke bi na ganin cewa an warware irin waɗannan matsaloli idan sun taso. To alhamdulillah, ko a yanzu maganan nan da muke yi, daga shekaran jiya ranar Litinin mun fara ainihin gudanar da aiki na karɓar bayanai akan cutar da ta shafi wadda ake cewa malaria, wadda kusan zazzaɓin cizon sauro ne. So dalilin karɓar wannan jawabai shine kullum ƙoƙarin gwamnati ita ce ta ga cewa matsaloli da ake samu, musamman ƙananan yara da mata masu juna biyu, lokacin da misali matan suke ɗauke da juna biyu, idan suka kamu da cutar malaria tana daga cikin abubuwan da take kassara rayuwarsu. Haka ƙananan yara tana saurin karya garkuwar jikinsu, in aka yi rashin sa'a sai ga an rasa rayuwa. So wannan ya sa hukumarmu haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Solina muka zo muka yi haɗin gwiwa muke gabatar da aikin karɓar bayanai akan su wannan cuta ta malaria. Ina kira ga jama'a da a ba wa waɗannan ma'aikata namu da suka shigo cikin al'umma ƙananan hukumomi 44, a ba su gudunmawa, sannan a ba su goyon baya, domin abubuwa suke yi wanda a ƙarshe za a tattara muhimman bayanan da aka karɓo daga cikin al'umma a kuma ba wa gwamnati shawara. Da wannan ne ake amfani inda ba su da gidan sauro za a ba gwamnati shawara, za ta nemi waɗannan gidajen sauro za a kai wa al'umma domin su kare kansu daga kamuwa da waccan cuta. Wadda na farko in kai ƙoƙari ka kare kanka daga cutar malaria, aƙalla kai ma aljihunka ya huta. Gwamnati kuma tana iya bakin ƙoƙarinta, kullum tana amfani da wannan jawabai da muke tattarawa domin ganin cewa ina ne za ta kai misali wa wannan gudunmawa ta gaggawa, ina ne kuma za a yi planning domin ganin cewa an abu nan. Da wannan nake so in ja hankalin iyaye mata da Allah a riƙa ziyartar asibiti da zarar mace tana da juna biyu, musamman ya shiga abin da ake cewa wata na huɗu, to da Allah a riƙa ziyartar asibitittuka domin akwai wasu magunguna da ake bayarwa. Magungunan nan gwamnati tana tanadar su, ba kuɗi za ka biya ba. A je asibiti a auna lafiyarki a baki wannan maganin. Wannan maganin in kin sha shi, in Allah ya so ya yarda kika sha shi, dose uku ake so a sha. In Allah ya so ya yarda za ki ga cewa har Allah ya sa ki sauka lafiya, ba za ki kamu da irin wannan cututtuka na malaria ba. Ina tambayar jama'ar jihar Kano, a cikin alƙawarurrukan da duk mai girma gwamna ya ɗauka, wanne ne bai cika ba? Babu. Ba za ka iya kawo wata area, wani fanni da ya yi alƙawari wanda ba a cika ba. Wataƙila mutane su yi maganar ruwa, su ce ai abubuwa na ruwa kaza kaza. Sannan kowa yana ganin irin effort ɗin da mai girma gwamna ya yi renewing, saboda an gano wasu matsaloli wanda suke tattare da samar da ruwan sha da ake a cikin jihar Kano. Kowa ya gani a satin da ya wuce, mai girma gwamna da kansa ya je ya shaida wa kansa da abubuwan, kuma ya alƙawarin cewa nan da 'yan kwanaki waɗannan matsaloli zai kawo ƙarshen su. Saboda haka muna kira ga al'umma da su ba wa wannan gwamnati haɗin kai, kuma duk abin da yake suka gani wanda za su ba da shawara, ƙofar wannan gwamnati a buɗe take. Gwamna mai karɓar shawarwari ne, su yi channel ɗin da ya dace, za su gani, za a karɓi wannan shawarwarinsu kuma za a yi implementing ɗinsu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara yi wa mai girma gwamna jagora na sauran ayyuka da ya sa a gaba, waɗanda wasu ma ba sa cikin wannan manifesto ɗin, kuma ana gabatar da su domin ci gaban al'umma. Allah Ubangiji ya ba shi ikon ci gaba da kwararo abubuwa wanda suke ayyuka da za su amfani al'ummar jihar Kano. Wannan shine saƙona na ƙarshe.